La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. Angel, zo ki ji wani abu. Hararar wasa ta mai, sai ta kawar da fuskar ta gefe guda, ta ci gaba da cin abincinta, tana jefinsa da wani kallon da ke sanyaya mai jiki. Ƙyale ta yayi ta ci gaba da cin abincin nata, shi ma ya ci gaba da cin nasa har suka gama suka bar wurin zuwa cikin apartment ɗinsu. Kamar abin kirki aka zauna ana kallo, sai da kallon ya fara nisa a kawai sai Ammar ya tashi matso kusa da ita ya fara jan kafarta. Kallonsa ta yi sarai ta gane me yake nufi, amma ta mai banza. Sai da ya gaji ya zo ya zauna nan kusa da ita ya fara jan kafarta yana tickling nata. Nan ta fara dariya tana zillewa, shi ma yana binta. Very funny, suka fara tickling juna suna dariya. Daga haka wasan ta sauya siga, aka fara romancing juna, ana yi kamar ba za a bari ba. Wani one time sex suka yi heavy da tun bikin su ba su taɓa yin irinsa ba. They feel like they need each other more and more, and so ba su samu damar sararawa juna da wuri ba, sai da suka ji su a daidai peak ɗin da suke so sannan suka nutsu. They were really tight and so bacci kawai suka ji mai nisa, suka manne jikin juna. Ba su suka farka ba sai misalin ƙarfe 6 na safe. They have to rush to bathroom su yi purifying kansu sannan suka fito. A tare suka yi sallah sannan suka kwanta again, but this time a nan ƙasan suka kwanta. Sai Ammar ya yi order masu breakfast as her wish, wanda ba komai ba ne sama da omelette sai mint tea. Baccin kamar na minti 45 suka yi aka danna musu doorbell. Ammar ne ya farka, sai ya je ya buɗe ya karɓi abincin, don a wani guest house suke, don haka odan abincin duk daga cikin guest house ɗin ake kawo musu. A hankali ya zo ya tada ta, yana yi kamar yana tsoro, sai dai ya yi tapping nata har ta juya ta kalle shi, sai ta sakar mai murmushi ta tashi zaune. Feeding juna suka yi kamar yadda suka saba kullum. Bayan sun gama ya raɗa mata a kunne ta tashi su je town scene da visiting. Ta ji daɗi, don haka ta tashi ta nemo kaya mafi sauƙin sakawa cikin kayanta ta saka, shi ma sai ya saka ƙananan kaya suka fita tare. Yawo suka yi ranar sosai, don haka sai dare suka dawo gidan a gajiye. Sauran musu kwana ɗaya a Turkey kafin su dawo Najeriya. Duk babu wanda ya so dawowa, amma ba su da yadda za su yi. Dole suka haƙura suka dawo, don nata lokacin ya fara fading, Saudat ce za ta resuming duty kuma. Again a wannan daren ma sai da suka kuma driving junansu wild and horrific sannan suka kwanta bacci. Da safe suna cin abinci sai ga kira ya shigo wayar Ummita. Glancing ta yi ta kawar da kanta gefe, sai ya dube ta ya ce, "Waye?" Furzar da iska ta ce, "Not someone important." Daga haka suka ci gaba da cin abincin su, sai kira ya kuma shigowa. Nan cikin jan tsaki Ummita ta ɗaga wayar tana faɗin, "Yasmin, I'm with my husband, zan kira ki anjima." Jin haka sai Ammar ya yi murmushi, don yadda ta ɓata fuska ta haɗe rai abin sai ya bashi dariya. Kallonsa ta yi ta ce, "Dariya na baka?" A yanzu ya yi asalin dariya sannan ya ce, "Angel, ke da waye haka? Duk ta ɗaga min hankalinki." Tsaki ta kuma ja sannan ta, "Wata Yasmin of a girl ce haka." Murmushi yayi sannan ya ce, "Waye ita?" Cikin yanayin kosawa da magana Yasmin ta ce, "We met a Saudi, so na kai mata ziyara and then her dad was like yana min wani irin kallo da ban gane ba. I hate that look, so I just ignore him yet again. Bayan na dawo gida sai ga kiransa, wai kira ne yayi dan ya ji ko na dawo gida lafiya. Can you imagine? Ƙararsa na kai gun abba na, sai ya ce in kiyaye su kawai, and so from that moment na fita harkar su. Shine fa kaga wai tana ta damina da kira kuma, ko me zan mata, I don't know." Gyaɗa kai yayi cikin gamsuwa da bayanin nata, da yake Ammar is a simple and calm person, bai da hayaniya, bai da damuwa, haka baya da sakawa wani damuwa, sai ya ce, "He was trying to tamper with you. Allah ya shirya." Amin, ta ce tana mai saka wayar a flight mode. Suka ci gaba da cin abincinsu. Yau ma fita suka yi suka zaga gari, daga bisani suka dawo gida bayan sayayyar da suka yi ɗan kaɗan mara yawa. Yau kan bacci kawai suka yi lafiya kalau, don duk a gajiye suka dawo room ɗin nasu, sannan ga tafiya da suke da shi a washi gari Abuja. Yau Amjad bai samu damar zuwa ɗaukar su ba, sai wani driver da Ummita ta kira cikin driver ɗin abbanta na nan Abuja, shi ya zo ya ɗauke su ya driving nasu har gida. A cikin gidansu aka sauke su, motar ya koma, su kuma suka ƙarasa. Mai gadin gidan ya shigo musu da ragowar kayansu. Kwata-kwata ba su iya aikata komai ba a yau ɗin sai fashion fair. Ammar ya tafi ya musu odar abinci ya dawo da shi, suka ci suka yi wanka, sai suka bi lafiyar gado a gajiye. Washe gari sai misalin ƙarfe 10 suka zo gidan su Ammar, inda a part ɗin Saudat Ummita ta yi masauki, dan bayan sun gaisa da in-law ɗinta an musu barka da dawowa, sai Ummita ta tafi can sashin Saudat. Ba yabo ba fallasa ta tarbe ta, duk da dai tana jin zafi a zuciyarta, wai yau ita Saudat Haris Ce ke tare da matar mijinta suna zaune tare. Abinci ta kawo mata cikin sakin fuska ta ajiye mata tana mai yi mata bismillah. Godiya ta ma Saudat, ta ɗan ci abincin kaɗan ta ce ta ƙoshi. Ba jimawa Ammar ya shigo ya same su. Ɗan ganawa suka yi da Saudat, sannan ya fito suka bar gidan zuwa ɗaya gidan, wato gidan Ummita. Yau Saudat ke da girki, so ya fita a ɗakin Ummita zuwa na Saudat, sai wuraren ƙarfe 6 ya bar gidan zuwa gidan Saudat. Kalau ta tarbe shi, ta mai abinci da ya fi so, ta kai mai ruwan wanka don shower ɗinsa is faulty. Komai ta mai as a loyal housewife. Ko a fannin shimfiɗar sama da ya neme ta ba ta yi jayayya da shi ba, ta bar shi don ta san ta yi kewarsa ba kaɗan ba. A fannin Ummita kuwa, bayan barinsa gidanta, girkawa kanta dinner ɗan kaɗan ta yi, ta ci, ta yi wanka, ta yi sallah, sai ta fara waya da friends ɗinta. Daga nan ta kira ammanta. After the call sai ta saka wayar a flight mode ta yi kwanciyarta. She can't lie, she miss him, but lokacin wata ne yanzu, ita ma tana da haƙƙinta. Forcing kanta ta yi ta yi bacci, ba don tana jin yin sa ba, sai dan ya zama dole ta yi ɗin. As early as good morning ta gyara gidan ta tsaf, ta yi wankanta, ta yi kwalliyarta mai kyau. Wani jumpsuit ta saka mai kalar deep dark orange, daga samansa off shoulder ne, sai wandonsa ya buɗe sosai kamar palazzo. Wani headwear ta saka navy blue, ta zauna a falon ƙasa tana cin abincinta tana kallo. Sallama ta ji, sai ta kai idanunta ganinsa cikin white kaftan mai ɗaukar hankali yasa ta kasa daina admiring nasa, har ta nuna mai ta hanyar aika mai da sassanyar murmushi. Maida mata martani yayi, ya zo ya zauna kusa da ita, ya jawo ta ya hugging nata. "Good morning, baby girl." Murmushi mai sauti ta aika mai da shi tana yi mai good morning din shi ma. "Me kike ci?" ya faɗa yana leƙa plate ɗin hannunta. Nuna mai plate ɗin ta tana ce mai cikin sigar tsokana, "Pancake ne mai daɗi, sai dai ni kaɗai ne ma kaina, ban da wani." Tashi ta yi daga jikinsa nan ta san zai iya cewa sai ya ci. Bai tanka mata ba, sai ya koma ya yi leaning da kujerar yana kallonta yana karkaɗa ƙafa, ita kuma tana ɗaya kujerar tana cin abinci. Zai yi magana kenan wayarta ya fara ringing, sai ya duba ya ga sunan da ke wurin an saka Yasmin. Nuna mata wayar yayi, ta kalla ta ga sunan, sai ta taso ta zo ta karɓi wayar tana mai zama nan kusa da shi ta amsa kiran. Jawo ta jikinsa yayi ya kwanta kaɗan tana amsa kiran, sai shi kuma ya hau wasa da gaban rigarta yana leƙa cikin rigarta kawai don neman rigima. Kasa amsa wayar properly ta yi don yadda ya addabe ta, sai kawai ta yi hanging off ta mai da hankali gare shi, sai ya yi saurin daina abin da yake yi ya nutsu. "Na ce me kike son in miki yanzu tunda kina gida?" Da jin daɗi ta gyara zama ta ce mai, "Eatery nake so." Murmushi ya mata ya ce, "Your wish shall be granted, baby girl." Daɗi sosai ta ji ta rungume shi tana mai godiya. Planning yadda za a buɗe mata eatery ɗinta suka shiga yi, har dai ta shiga gallery ɗinta ta fara nuna mai irin tsarin eatery ɗin da take so. Suna kaiwa wani picture sai ya ce mata ya gani. Nan ta miƙa mai wayar, ya yi viewing hoton da kyau, sai ya ce mata, "Wannan wace ce?" Kallon hoton ta yi sai ta ce, "Ita ce Yasmin ɗin ai." Mamaki ne ya kama shi sai ya ce, "Ai to dad ɗinta intimate friend ɗin abban Saudat ne tun yarinta." "Oh, ban sani ba." Gyaɗa kai yayi ya ce da ita, "So it was her father that gave you that look." Gyaɗa mai kai ta yi sai ya ce, "Okay, let's see." Daga haka suka ci gaba da hirarsu har ya fita ta raka shi. Time has been flying. Ranakun girkin Ummita to a gidan Saudat zai yi ne, in kuma na Saudat ne to a gidan Ummita zai yi ne. A ranar da ɗaya cikin su za ta fita a girki. Ba kamar yadda aka yi tsammani ba, zaman lumana da kwanciyar hankali ne ke gudana a gidan Ammar, dan matayen nasa biyu duk babu mai ɗaga mai hankali, kowacce na nuna kishinta ne tsakaninta da mijinta, don duk suna da ilimin su daidai gwargwado, ba laifi. Da bikin Ummita da Ammar kimanin wata 2 zuwa 3 kenan, amma dai da rana ɗaya wani abu mai kama da rigima ko hayaniya bai tashi a tsakaninta da mijinta, sai zaman lafiya da farantawa juna rai. Tun safe da ta tashi take jin jikinta wani iri, gashi yau za a yi launching mata eatery ɗinta da mijinta ya buɗe mata. Wannan dalili yasa duk ta yi ta daurewa don bata taɓa experiencing pain irin wannan ba, abin ba sauƙi. But she can't withstand ruin Ammar plans and surprise. Ba ita ke da girki ba, Saudat ce, sosai ta yi aikinta da ta saba kamar kullum. Ta yi wanka, ta saka doguwar rigar material ɗinta mai tsada da ya sha stonework daga sama zuwa ƙasa. Ta yi kyau sosai, sai ta yi rolling ƙaramin mayafinta ta saka wani brown shade mai ɗaukar ido. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, sai dai in hassada ke damun ka zaka ce ba ta yi kyau ba. Tsaf ta fito da jakarta madaidaiciya wadda ya ɗauki wayoyinta, ta nufi motarta ta buɗe ta shiga. Da ƙyar ta iya jan motar don jiri-jiri take ji, amma ta dage da jan motar zuwa harabar eatery.
Ɗin inda ya ƙunshi jama'a da dama. Da shigarta ta yi fakin motar ta fito, dama Ammar na nan a wurin, ita ake jira. Fitowa ta yi daga motar, da ƙyar ta ƙarasa taron, ta zauna kusa da Ammar da aka yi abin da ya kamata. Daga bisani aka ba Ummita mic ta yi jawabi. Tashi ta yi ta karɓi mic ɗin za ta fara magana, sai jiri ya fara ɗibanta za ta faɗi. Mijinta ya yi saurin rungumota, hankali tashi ya fara shafa fuskarta, sai dai ta sume tuntuni. Da sauri ya ɗaga ta zuwa motarta, ya yi saurin kiran Amjad da ke zaune dan nesa da su akan ya zo ya kai su asibiti. Da gudu motar ya fita daga harabar eatery ɗin, sai dai haƙuri da aka ba jama'a akan su ma Ummita uzuri. Wani private hospital aka kai ta, inda aka yi rushing nata zuwa ciki da sauri aka fara bata taimakon gaggawa. Amma dai na tsaye a bakin ɗakin da Ummita ke ciki. Kasa samun nutsuwa ya a zuciyarsa, ba don komai ba sai tsoron kar wani abin ke damunta ta ki sanar da shi, ta yi ta enduring kamar yadda ta saba a baya. Amjad ne ya matso kusa da shi ya taɓa kafaɗarsa, sai ya juyo a ɗan firgice, sannan ya sauke ajiyar zuciya. "Yaya Ammar, ka kwantar da hankalinka, all shall well, insha Allah za ta samu sauƙi, kaji?" Gyaɗa masa kai yayi daidai lokacin da aka fito daga ɗakin. Su biyun duka suka nufi wanda ya fito daga ɗakin suna tambayar sa ya jikinta. "You can go in and see her. She is calm now. In ka fito sai ka zo ka same ni a ofis ɗina, gashi can." Ya faɗa yana mai yi mai nuni da ofis ɗin da hannu. Gyaɗa kai suka yi su duka suna mai yi mai godiya. Tare suka shiga ɗakin, sai dai shi Amjad bai samu damar tsayawa ba don yadda yayan nasa yayi kamar bai ma san tare suke ba. Ya je ga matarsa ya wani fara taɓa part part ɗin jikinta yana tambayar ta me ke mata ciwo yanzu. Duk ya damu matuƙa, ita kuma sai murmushi take ta mai tana faɗa mai ta ji sauƙi. Daga bisani ta fara bashi haƙurin ruin mai surprise da ta yi. "I'm so sorry, hubby, I could not withstand the pain. I have never experienced it before. Nayi nayi but na kasa. I'm sorry." Shooting bakinta yayi by means of placing his own lips a nata. 5 second lips kiss ya mata, sannan ya ɗago yana dubanta cikin ido, sannan ya ce mata, "Angel, ba zan iya yafe wa kaina ba in har na kasance miji mai son kansa. To hell with surprise. All I'm after is your health and nothing but that." Murmushi ta mai tana mai ɗora kanta a ƙafarsa tana faɗin, "Thank you, hubby, I love you." Shi ma da murmushin a fuskarsa ya ce da ita, "And I love you more, you know that, right?" Gyaɗa mai kai ta yi tana mai lumshe idanta. It took her just a few minutes bacci ya sace ta. Shi dai ya yi mamakin haka kuma bai yi ba, dan sai daga baya ya zo yana nazarin ko dai cikin alluran da aka mata ne aka haɗa ta na bacci. Sosai ya kwantar da kanta akan gadon ya gyara mata kwanciya, sannan ya fito da zumar zuwa wurin likita. Ƙaninsa Amjad ya hango yana faman shining teeth ɗinsa, yana sakale da waya a kunne, from all indication waya yake yi. Saurin ƙarasawa gare shi yayi, sai ya kashe wayar yana nuna mai hanyar ofis ɗin akan ya shiga da kansa. Bai musa ba dan dama nan zai shiga. Tura ƙofar yayi ya shiga yana mai gaida likitan. Da mamaki likitan ya dube shi ya ce, "Me ya faru?" Shi ma da mamaki ya ce mai, "Ka ce in na fito in zo in same ka." Sai likitan ya aje pen ɗinsa ya ce mai, "Oh, ai na riga na yi maganar da zan yi da mijin patient ɗin." Mamaki ƙarara a fuskar Ammar ya ce, "Mijinta kuma?" Gyaɗa kai likitan yayi yana kallon Ammar, sai kuwa Ammar ya ce, "To ai ni ne mijin nata." Kallon ɗaurewar kai likitan yayi sai ya ce, "But wancan da kuka kawo ta tare ya ce min shi ne mijinta, and here you are telling me that you are her husband. Who should I believe?" Yanzu hankalin Ammar ya kai ga Amjad ne ya zo ya yi claiming shi ne mijin matarsa. "Wannan ƙanina ne." Kallon "Are you for real?" likitan ya ma Ammar, sai ya gyaɗa kai, sai ya yi offering nasa kujerar zama ya zauna, sannan ya fara yi mai bayani kamar haka. "Your wife is sick and she has been sick for a couple of weeks, sai dai bata faɗa ba. And presently halin da take ciki bai dace ta yi ta stressing kanta ba, dole a bata bed rest ko a nan asibiti ko a gida in ba damuwa." Gyaɗa kai Ammar yayi yana sauraron sa, sai ya ce ma likita, "To me ke damunta ne haka, doctor, da har ya sa sai an bata bed rest?" Numfasa likitan yayi yana faɗin, "She is 2 months pregnant, kuma in bata sami bed rest ɗin nan ba to ana iya rasa bebin." Kallonsa Ammar yayi ya koma, sai kawai yayi yar murmushi ya miƙa likitan hannu suka yi musabaha. Fita yayi ya rasa ina zai fuskanta, ya kwatanta jin daɗinsa da murnarsa. Amjad da ya san by now yayan nasa ya samu sakamakon rashin lafiyar matarsa, sai ya rungume shi ta baya yana faɗin, "Congrats, brother, you are going to be a father and I will soon be an uncle." Hugging nasa back Ammar yayi bayan ya juyo. As he is a gentleman and very smart, bai yi hayaniya ba sai hamdala da yayi ta yi a zuciyarsa yana ma Allah godiya.
Ba a jima ba ya fara ganin tururuwar mutane a asibiti. Kallon Amjad ya yi, sai ya kawar da kansa don ya san laifin da ya yi. Hajiya Fulani ce kan gaba, sai Maryam da ke bayanta. Daga nesa ga Sauda da Farmanullah suna shigowa. Ja baya Ammar yayi yana kallon su har suka karaso. Hajiya Fulani ta tambayi Amjad inda Ummita take. Hankali kwance ya musu jagora, duk suka wuce sa, ba su ma bi ta kansa ba. Ita dai Sauda da yanzu ta karaso gare sa, sai ta tsaya ta dube shi jiki a sanye, ta ce mai, "Ina taya ka murna, Allah ya inganta." Kasa amsa mata yi, tsabar tausayinta da ya kama shi, sai ya gyaɗa mata kai kawai. Wucewa ciki ta yi tana danne zuciyarta don hawaye ke son zubo mata ba tare da ta shirya ba. A nan ɗakin da Ummita ke kwance tana bacci kuwa, su Hajiya Fulani suka shigo, suka ganta tana bacci, sai suka furfuto suka bar ta ba tare da sun tada ta ba. Shi kan Ammar zama a waje yayi yana mamakin wai shine matarsa za ta haifar masa ɗa ko ya after 5 years of not having a child. Kwatsam Allah ya bashi a lokacin da bai yi tsammani ba. Ganin su suna fitowa ya sa Ammar ya tashi yana gaida hajiyarsa. Amsawa ta yi tana tambayar shi ya mai jiki. Bai amsa ba, sai murmushi da yayi kawai. Fatan samun lafiya ta Ummita, sannan suka wuce akan in ta koma gida za su zo su duba ta. Komawa ciki yayi ya zauna ya kura mata ido yana kallon ta kamar bai santa ba, sai daga baya ya kawar da kansa daga kallon ta ya fiddo wayarsa yana dannawa. Bayan shuɗewan awoyi an sallami Ummita after giving them drugs and instruction akan kula da lafiyar Ummita. Har suka dawo gida, ita dai bata san me ke damunta ba, kuma bata samu damar tambayarsa ba. Ta da yi shiru tana zaune kusa da shi while he is driving the car gently, dan hannunsa bai nuna ba kwata-kwata. One week kenan da ya fara jan motar da kansa because Ummita ta koya mai, sai dai bai taba ja shi kadai ba kuma a wuri mai nisa ba sai yau. Sun shigo gida ya buɗe mata ƙofar ta fito, ta yi spotting nasa suka karasa ciki. Sai nan nan yake ta yi da ita har suka karasa bedroom ɗinsu. Wanka ya taimaka mata ta yi yana ta mata a sannu, ita dai bin shi da ido take ta yi. Ba girkinta ba ne, don haka ta fara korarsa ya tafi bacci za ta yi. Sai ko ya zauna yana kallon ta ya ce, "Angel, you need more of me yanzu da haka. So Saudat ta yafe min yau, ta ce in yi a nan because you are not in a good health." Yanzu abin ya faɗo mata, sai ta ce, "Wai me likitan ya ce yana damina ne, hubby?" Matsowa kusa da ita yayi ya kwanta yana jawo ta jikinsa ya rungume ta yana faɗin, "Angel, you are two now. Actually you are about to become a mother and I will become a father." Sai da wuta ya ɗauke wa Ummita sannan ta dawo hayyacinta, ta tashi daga jikinsa tana kallon sa da mamaki, sai ya gyaɗa mata kai yana tabbatar mata da eh, he is pregnant. Wani murna da jin daɗin da ya ratsa Ummita a yayin da ta ji wai tana da ciki kenan, she will also be called a mother very soon. Ya salam. Tight hug Ummita ta ba mijin nata tana murmushi mai sauti haɗe da faɗin, "Thank you, hubby, you are the best. You made me a woman and now you want to make a mother. Thank you, hubby." Tana jikinsa ya ce da ita, "No Angel, ke zan ma godiya don kin cancanci godiya ta musamman. You gave me the pride I could not get for so long. You will soon be a mother that gave me the chance to become a father. So thank you, baby girl." Baccin kwanciyar hankali da jin daɗi suka yi don sun ci abinci a hanya, sai dai ita kaɗan ta ci. Washe gari da safe bayan Ammar ya gyara matarsa sun ci abinci tare har ya bata magungunanta ta sha, ya ce mata zai je ya dawo, yana so ya duba Saudat sannan ya leƙa kasuwa. Ta so raka shi amma ya hana ta, don dole ta zauna a kujerar falo tana riƙe da wayar. Kiran Fadila ta yi, bayan ta ɗaga suka gaisa, sai ta faɗa mata ai ga abin da ya faru kuma sakamakon da likita ya bayar shine tana da ciki. Wani ihu da Fadila ta yi sai da Ummita ta matsar da wayar daga kunnenta sannan ta mayar. Kawai jin muryar Fadila ta yi tana faɗin, "Allah ya isa mu, wallahi ba dan wannan me yake da suna ma Asim, yauwa Asim, ba dan ya mutu ba yau da sai na tsine mai." Da mamaki Ummita ta ce, "Dalili?" Rai ɓace cikin masifa Fadila ta amsa mata da, "Ashe shi ya cuce ki, mugun azzalimi, ashe shi ne baya haihuwa amma ya aje ki yayi ta gumtsa miki baƙin ciki da mugunta. Yaushe yaushe aka yi bikin nan? But jifa har haɗuwar alkhairi ya wakana. O Ammar, Allah ya baka lada." Banda dariya babu abin da Ummi take yi. Daga bisani ta ce, "Wai ni kam yaushe ne EDD din naki? Na matsu." Tsaki Fadila ta ja tana faɗin, "Ke dai bari, gashi nan sai mata kira ni wai fa labour take yi, suna asibiti, ta yi ta kiran ki baki ɗaga ba, but kamar yanzu da sauƙi." Daɗi Ummita ta ji har ta mata addu'ar sauka lafiya. Daga nan suka faɗa hirar babies da haihuwarsu. Tsoro ne ya shigi Ummita jin wai haihuwa da wuya kuma baka isa ka yi escaping nasa ba. Ta san tana burin samun 'ya'ya da yawa, but haihuwar na bata tsoro, what if she dies in the process? Fadila ce ta rinka teasing mata akan ita matsoraciya ce, ita dai bata ce mata komai ba. "Nur, ina ga maybe cikin week ɗin nan ma In kira ki na haihu. Fatan alheri Ummita ta mata, daga bisani ta sallame ta. Damuwa ta shiga sosai, tana tunanin anya za ta iya kuwa? Shafa cikin ta tana jin tsoro a zuciyarta, har ta kasa haƙuri ta kira Ammar da ke tsaka da kula customers ɗinsa a kasuwa. Ja gefe yayi amsa kiran, murya na rawa ta ce mai, "Hubby, I'm scared." Da sauri ya ce, "Subhanallah, Angel, scared what?" Ce mai ta yi, "I'm scared of labor." Yanzu ya fahimce ta, sai ya ce mata yana zuwa. Barin kasuwar yayi zuwa gida, inda ya ganta zaune tana ta juye-juye. Da shigowarsa ta kwanta mai a jiki tana shagwabarta, wai tana jin tsoro. Da ƙyar ya calming nata, sannan ya kira Amma suka gaisa, sai ya miƙa wa Ummita wayar. Amsa wayar ta yi ta gaida Amman. Nan Amman ta fuskanci wani abu a muryarta, sai ta tambaye ta me ke damunta. Ta faɗa mata ta tana zazzaɓi ne, ba ta da lafiya. Da jin haka Amma ta fara tambayar ta ina da ina ke mata ciwo. Dama haka Ammar yake so ta faɗa ma Amman me ke faruwa, maybe in ita ta mata magana mai daɗi za ta daina tsoron. Sun ɗan jima sannan suka yi hanging off. Ta miƙo mai wayar tana mai gyara kwanciyarta a jikinsa. Bata jima ba ta yi bacci. Kimanin watanni 2 kenan da discovering cikin jikin Ummita, daidai wata 4 kenan. Cikin ya fara girma, kula dai tana samun sa ba laifi. Bikin Maryam ya rage sati 2, sannan har aminan nata biyu sun haihu, inda Fadila ta haife ɗa namiji aka sa mai sunan mahaifin Fadila, sai dai ana kiransa da Hanif. While Saima ta haifi mace ta kuma ci sunan Ummita, Nur, amma ana kiranta da Ummita ƙarama. A ranar da aka yi raɗin sunan sai da Ummita ta kasa hana kanta kuka ganin kara da Saima ta mata. As for Saudat, ta kama kanta tana abin da ya shafe ta, don tun bayan gano wanda ya mahaifinta aika aikar nan ta yi sanyi, wanda ba kowa bane sama da amininsa kusa da mahaifinta, wato mahaifin Yasmin, kawar da Ummita ta yi a Saudiya. Abin ya ba kowa mamaki. Ko da aka nemi kai shi kotu, Ummita ce musu hanyar lawyers, tunda tana da su, ga Imran, ga Saima, uwa uba ga abbanta. Tashin farko ma ya faɗi duk manakisar da ya ta yi. Shi kan mahaifin Saudat ya ce ya bar shi ya tafi da halinsa, don muguntarsa bai kare shi da komai ba, duniya ce ta ishe shi tunani. Dole mahaifin Saudat ya tracing ɗaya amininsa Umar, ya bashi haƙuri haɗe da neman yafiyarsa na ƙin yarda da shi da ya yi a lokacin da ya faɗa mai Salihu na mai manakisa. Murna Umar ya yi ganin aminin nasa ya yarda da shi kuma bai kyamace shi ba, don dole Ambassador Haris Muhammad Matawalle ya yi taking back amininsa, ya gyara masa rayuwa a inda yake. Shi ma yanzu ya fara ji a jikinsa Allah ya kawo mai ƙarshen rayuwar wahalar da ya yi ta fuskanta a baya. Wannan alfarmar da Ummita ta yi niyyar yi ma Saudat ya sa Saudat ƙara mutunta Ummita da daraja ta ba kaɗan ba. Dalilin wanzuwar zaman lafiya a gidan kenan. For Ummita tana iya cewa ba ta da matsala da kowa a gidan aurenta, da in-laws ɗinta da ƙannen mijinta, har ma da babbar yayan mijinta. Wannan karan ne ta san ta yi aure. Yau ta zo antenatal kuma mijinta ya rako ta. An gama komai, an bata magungunanta. Dama a wani babban asibiti take antenatal ɗin, so in aka gama kullum sai an mata bayanin yadda ake haihuwa. To yau ma tana sauraron mai bayanin, sai kawai ta faɗa jikin Ammar tana kukan wofi, wai fa tsoro take ji. Shi ma duk sai ya ji tsoron nan. Mai bada bayanin ta kwantar mata da hankali akan haka yake, but ita nata zai zo da sauƙi, dan sai ta ga har ta yi labour, ta yi haihuwar ma bata ji zafin da take tsammani ba. Ranar da ba cikin walwala ta yi ni ba, hakan ya sa Ammar ya kasa samun nutsuwa. Shi ma duk mood ɗinsa wani iri, ya yi ƙoƙarin kwantar mata da hankali dan ya yi ta calming nata, yana ta bata magana har dai bacci ya ɗauke shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta